Me?
Tambaya aka turo aka ce a tambaye ka cikin Hausa.
To, bismillah.
Kare mai jimirin cin duk abin da ya gani akan hanya an ce ya fi saurin mutuwa a cikin rayuwa. Menene dalili?
To, ciye-ciyen ne ya ja masa tsiyarsa ko?
Eh.
Wannan ciye-ciyen. Da ya gani ya ci, da ya gani ya ci. Ko in ba dan tsiyarsa ba ma bai ga yan uwansa ba ya sun sansana suke ci, sai ka dinga sansanawa, ka sansana ka ji tukunna. Da Allah ya halitta
Batu ne na cewa dai an zuga gwaiwa ta hau kaya kuma za a yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya. Wasu mutane sun zuga wani ya fito neman takarar sanata a Kano ta Arewa. Aka ce Alhaji Garba kai masa gargaɗi.
To ai wannan A'a, ai har yanzu akwai masu cewa su annabi ne, ga suna a duniya. Mutane har yanzu din na akwai su, mutum ya ci koshi ba da fatawa ya ce to shi fa sabon annabi ne ya zo, ba za a shekara ba sai a rarraka ba gatari a gama da shi. Mutane sun gane shi. Wannan karkata da hankalinka. Ai tsalle yake yi na masa yana cikin jaka. Duk abin da zai yi ka bar shi yayi ya gama. Idan dutse ya gamu da madubi ai ɗaya zai fashe ko Kabiru?
Dole ne na baba.
To mu to yawwa, to muna godiya ga Allah. A buga, ai nema ba laifi bane. Kuma in an nema ma ai ba a saban Allah ba. Mai nema kuma zai kai mar addu'a ka ce Allah ba da sa'a.
Ai wani ya turo sako ya ce a gaya musu.
To.
Wanda yake jin ya saci kuɗi a Kano ya tara, da wanda yake tunanin ya saci kuɗi a Abuja ya tara, in za su tsaya kowa ya neman takarar sanata a Kano ta Arewa, to wallahi su kuka da kansu.
Me gaya musu wannan ma shi ma yayi karambani.
To.
Yayi karambani. Eh, ai yayi karambani.
Saboda me baba?
Yau ita wuta dai ai ba a zuwa kusa da ita sai dai a hange ta ko?
Gaskiya dai ka.
To sai wani ƙato ya koshi kwaɓa riga ya ce jama'a zan shiga. Ma riƙe shi?
A'a.
Ku bar shi. Eh, a bar shi ya shiga. In ajima ya ga yana diga ya zama nama. Ai mu kowa ya taɓa barau mu ya taɓa, kuma kowa ya ja da barau da mu ya ja. In ka yi irin nasa ka fito ku buga. Ba komai Kabiru, ƙyale duniya. Haka ake fama da ita, kowa zai ci gyaɗa sai ya bushe ɓawanta, karka damu.
Garba Kore ya sake nanata ƙudurinsa a cikin ƙasa cewa daga sama zuwa ƙasa har yanzu an gama lissafawa, babu wata jam'iyya ta siyasa da za ta iya ƙasa ƙasa da APC baki ɗaya. Kawai dai illa suna ɓata lokaci roƙon Allah da goge. Da haka ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa a haƙuri, a ba zuciya haƙuri, a sake zaɓen APC da shugaba Tinubu a karo na biyu, da sannu komai zai koma ragal domin yana da tsarin kishin ƙasa da tausayin talaka.
Abokin aiki, kaga irin nasarorin da muke yi a jam'iyyar APC, dattawan arziki, mutanen arziki, tsofaffin gwamnoni da sababbin gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da suke ta rugudowa cikin wannan jam'iyya. Yau mai girma tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano, tsohon ministan Kano Malam Ibrahim, tsohon minista na ilimi Malam Ibrahim Shekarau, mai girma Baba Shekarau ya dawo jam'iyyar APC mai albarka da tawagarsa gaba ɗaya. Wannan kungiyoyi nasa, wato wadda ake kira a kungiyoyi na musamman wadda suke gudanar da harkokin addini a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu mai albarka, duk sun haɗu sun dawo jam'iyyar APC. Za a tare a taimaka a bai Tinubu ƙuri'a, a bai Abba Gida Gida ƙuri'a. Muna farin ciki, muna godiya, muna murna, muna maraba da Shekarau, muna maraba da Baba Shekarau, maraba da shigowa jam'iyyar APC mai albarka a Najeriya. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya taimaka.
Alhaji Garba, me yasa wanda yake jin mu yunwa mushe ya gani sai ya ɗauka ci?
An halatta ma ai, saboda ita yunwar ai ta fi mushen masifa. Kaga nan shi ai mushe an ce karkaci ne saboda cuta ne shi ko?
Na'am.
To ita kuma yunwa an ta kai ta gawurta, to ta fi cutar da take mushen masifa, gwara ka ci mushen ka kore yunwar. Wannan shi ne addini ya koya mana.
'Yan Najeriya sun ce APC tana wani wadi ta ko ina mamunga kuke, kowa in kuka gani sai ku ɗauka.
Ba ɗauka muke ba, shigowa ake yi saboda nagartar jam'iyyar. Shi kuma abu nagari ai mai nagari baya talla Kabiru, bare kuma mu kaga ga nagarin ga talla muna yi. Allah ya saka jama'a da alkhairi. Wannan shi ne abun farin ciki, shi ne abun godiya.
Amma komawa shi Malam Ibrahim Shekaru cikin APC wani tasiri zai ƙara muku?
Tasirin girma da arziki da yawan jama'a da yawan ƙuri'a. Kabiru, ko ba gaya maka ba, ko dan sirrin fatiya ba karɓi Shekarau da APC. Wannan abun farin ciki ne, abun godiya. Kwarai kwa Kabiru, ai sirrin fatiya ya ɗara mahaha da ikon Allah. Allah ya ba mu sa'a, Kabiru.
Amma ai Malam Bahaushe ya magana, Alhaji Garba.
Eh, ya ce me?
Ya ce gugan da ya huje ko ya kwana a rijiya ba zai iya ɗebo ruwan da za a yi tsarki a ɗaura alwala a yi sallah ba.
Sai a jawo shi a ɗinki. Ai ita jam'iyyar APC kullum ta Allah ɗinke barakar ta ake yi, Kabiru. Da ka jawo shi ka ɗinke ka huta zub da ruwa, sai ka ja ruwanka kalau ka sha ruwanka kalau.
To amma ga tashin tashina lokacin da kuke munna malam ya dawo APC.
To.
Yunkurin komawa gwamnan jihar Bauchi da Tabala zuwa APC, al'amarin ya ci tura a batun 60-40 fa.
Ai daman wannan al'amari ne na Allah. Baka ji ba Bahaushe ko in ya ga wuya yakan yi wata addu'a, eh, yakan ce Allah zaɓa mun abin da ya fi zama alkhairi, ni ba zan iya zaɓa ba. Ai haka musulmi ke cewa. Yawwa. To su mutanen Bauchi ai kaga dattawan APC sun yi taro na musamman sun ce ba sa buƙatar sa kai ya shigo. To shi kuma a matsayinsa na abin da yake yana ganin gwamnati ya gama yi ba kuma yi zai ba, bari ya cuci PDP ya karasa PDP da mutanen masu buri.
Alhaji Garba, an ce kar ka manta ya taki gaskiya ba tsoron mai dagin mikiya.
Eh, shi yasa yake.
Ke ta zuwa ba da shaida kotu. Ai ka san gaskiya dokin ƙarfe ce, in Allah ya dabe ita zaka gane shi ba sai ya faɗa ba. Ai mutum ba shi ke gaya mutanen duniya ina da gaskiya ba. Amma kullum da takardun ka riki-riki da lauyoyinka suna kare ka, kana kare kanka, kana ba da baki ana ku kama shi ku sa shi a nan. Ai zan ka ce kana da gaskiya ba kai zaka gaya mutane ba.
To amma an ce zomo ba gudu yake ba, matsala kawai yake bari a baya.
Eh, amma mu sanan da muka yi masa kafirin gudu gare shi, har fuka fuki ne da shi na kunnuwa dan ya ƙara tafiya. Allah ya masa tanadi. Eh, ka san an masa zakin nama sai aka yi masa kyakkyawar taya. Aka ce in ka fece sosai ba mai kama ka sai mai gudun tsiya, haka zomo yake, an mata tanadi. To ai kaga ba a yi ka kawai dan ka zauna ka rame ba, an maka hukunci, an maka dokoki. To Kabiru.
Da gaske wanda ya rijiya baya tsoronta ko a cikin dare sai ya faɗa yi yasa.
To shi haka a masa ba. Abin da ka tona da kanka ka zulma da kanka, me za ka ji tsoro a ciki in dai ba wani abu ka jefa a ciki ya zama matsala ba?
Kai ka taɓa ganin inda ake yasa a cikin dare, Alhaji Garba?
Ai shi mai haka rijiya, ai in ka haka rijiya taka ce gidanka ne, ko da rana ko da daddare Allah ne da mala'iku suke kare ka. Ai ba buƙatar ka ce wai ina jin tsoron rijiya da daddare, ina tsoron bana tsoron ta da rana. A'a, ai Allah ba dare ba rana a gurinsa. In dai kai tawakkali da shi ka dogara gare shi, to me kake jin tsoro, Kabiru? Sai ka inda ka haka rijiya sai ka
faɗa. Ne abin tsoro bisa kalaman shugaban ƙasa da ya furta kan sa Atiku?
Me yace?
Ya ce su Atiku su ne suka jagoranci cefanar da kamfanonin Ajaokuta. Yanzu ga shi sun ɗauki tsarin cefanar da jam'iyyar ADC ta yin fasa ƙauri a hannun masu ita.
Ai tun asali an halatta gori, gori mai tsafta. Idan kai abu ka zo ka ce da mutane kana da kirki, sai a tuna maka rashin kirkin da kai musu. Shi ka ji dalilin maganar Tinubu, ya san Atiku ya gaya 'yan Najeriya maganganu kala-kala, ya kuma aikata wasu abubuwa kala-kala. Tinubu yana da rekod, yana da takardu. In ya tuna wa Atiku yanzu kai ne dan Najeriya nan da kai kaza, lokaci kaza kai kaza, yanzu kana za ka gyara halin ka sake wani guri ka je ka yi cinikin hali ka musanyo naka wancan da muka san mara kirkin nan. Ai tambaya ce wannan da ba da amsa. Shi kaga ai hatta kashin Shatima da iyo Atiku tambayoyi, shine mutumin nan da yace kaza ba naku bane, shine mutumin nan da yace kaza ba ku ke ƙauna ba. Ai da aka tambaye shi me zaka ce akan kashin Shatima, ka riƙe deputy president, ya riƙe deputy president, ko haka ne ko Kabiru?
Na'am.
Sai ya ce ai na girme shi, ba shi da da'a. To kai da'a ce da kai lokacin da ka gaya mutane kai ba alhaji bane, ko mutanen arewacin Najeriya talakawa Allah ba karɓa addu'arsu, duk manta kai wannan ranar za ta zo. Bahaushe ya ce in ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Eh, bismillah.
An ce tsuntsu na iya tashi sama, amma me yasa ke tsoron tarko?
Saboda tarko da shi a sama da shi a ƙasa, kuma in ya shige shi ya halaka, ba mu fita. Babu laifi ji tsoron tarko, tarko mu.
Wato da alama dai kuna tsoron ADC yasa kuke magana a kanta.
Ka sha tambayar nan nace maka ya zaka ji tsoron ka kasa jin tsoron abokin tawaye? Ai kaga duk wani mutum da yake neman kujerarka a siyasa ai ba abin raina ba ne, sai ka fito ku buga da shi. Menene abin rashin tsoro? Mai abin tsoro a ciki? Wajibi ne shi ba tsoron nan. Tsoron nan yana daga cikin dabara da imani da tsarkin zuciya da kyan ƙwaƙwalwa. Ayan ƙwaƙwalwa ta lalace ba ta jin tsoro, sai ta tare tirela kuma da mai rikitarwa.
Da gaske ne idan ƙarfi yawa ga mutum yana kora hankalinsa?
To wannan ba zan gane haka ba. Amma dai zan iya cewa mai wannan kalma ya canka. Tunda zaka ga mutum ƙarfi mai yawa yana ɗaukar abin da ya fi shi girma ko? Sai ke kima ya ɗora a kansa. To a yanayi na rayuwa sai ka ce lallai in ƙarfi ya mutum yawa yana rasa wani abu nasa, ko da bai ba hankali ba. Domin baya jin ciwon jikinsa, baya jin tsoron kaya.
To amma idan mai hankali ya shiru yana nufin wawa ya ci nasara a kansa?
A'a, shirin mai hankali abin tsoro ce. Ai kaga shi abin da yasa ake jin tsoron gawa da rashin magana ai ko Kabiru. Daga lokacin da ko taka ce in ka zauna dare guda kana jiran ta bata magana, wanda ne a kwance baya magana, sai ka ji ranka ya ɓaci Kabiru. Shi rashin magana ma wani sako ne na musamman abin tsoratarwa. To aka ce me?
Najeriya za ta tura dakaru 200 ƙasar Turkiyya don samun horon dabarun yaƙi, in ji Christopher Musa naka a da.
Kuma muna sha'awa irin wannan ture-ture, ka ji abin sha'awa. Mu ba mu kima an je da mutum 200 sun je sun koyo yaƙi su ƙaro da 200 na can su dawo da su Najeriya a zo a haɗa a kori ta'addanci ba. Mu ba mu ki ba. Wannan abin arziki ne muna fata. Ita kuma Najeriya ai kullum aiki ake ba a zaune ake ba Kabiru. Najeriya babbar ƙasa. Najeriya uwa.
Yadda dai mai girma ministan tsaro da Bello Matawalle ya ce tsaro na kowa ne, kowa na da gudunmawar da ya kamata ya bada.
Kowa da yaro da babban mace da namiji suna nan suna ta ƙoƙari, kuma mu kaga talaka ma ai sun fara dagewa ko? Ai kaga a wani wurin ma talaka suna fito na fito da masu laifin. Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka shirya mana yan ta'addan mu, Allah ka shirya mana yan ta'addan Najeriya, Allah ka kauda fitintunin Najeriya.
Gwamna Uba Sani ya ce jihar Kaduna ƙarƙashin sa, wato ƙarƙashin jagorancinsa, an Fi samun haɗaɗɗen gagarumin ci gaba sama da gwamnatin da ya gada ta baya, wato ta Malam Nasiru El Rufa'i.
Ai shi Uba Sani magana yi a madadin mutanen Kaduna. Mutanen Kaduna ne suke faɗar wannan kalma. Mutanen Kaduna sun gaya wa, sun yi tarurruka daban-daban da 'yan adawa da 'yan siyasa na jam'iyyar APC. Suka ce gaskiyar lamari abin da Uba Sani ke a yanzu ya ɗara abin da aka yi a baya. Suna godiya ta musamman ga Uba Sani. Shi a matsayinsa na gwamna ya faɗa wa duniya ne a madadin mutanen Kaduna, domin ra'ayin mutanen Kaduna ya fito ya faɗa, ba wai shi ne ya faɗa a madadinsa yana gaya duniya ya fi kowa ƙoƙari ba. A'a, mutanen Kaduna ne. 'Yan Kaduna suna yaba Uba Sani. 'Yan Kaduna suna ta roƙon Allah ya taimaki Uba Sani. Kuma ai kai ma za ka ba da wannan amsa a matsayinka na ɗan jarida. Uba Sani ya shekara 3 ba wata tsangaya da ta yi mummunan addu'a a kansa a matsayin ya je ya rusa mata guri, ya ƙwace wa mutane gonaki ko filaye, kadarori ga sanan, ba na wannan ya ƙwace, ba na wannan ya rusa. To bismillah.
Idan ka tambayi malami ya ce ya gaji, rashin sani ko rashin amsar da zai faɗa ma?
To in ya ce ya gaji, ba sai kai ma uzuri ba, kai dole ne sai ya baka amsa? Kai ka halicce shi? Ah, to shi malami ka je ka tambaye ka ce malam na to ya gaji, ai ba kai kaɗai ne matambayin ba, suna da yawa masu tambayar ko?
Waya abin tambaya, rashin sani koko?
A ya dai ce ya ai ka ce malami, tunda ka ce malami ai mai tambaya ya san malami zo ya tambaya. Zancen rashin sani a nan ai babu.
To ba ka tambaya Wannan shaida a jihar Kaduna kamata ta yi a tambayi al'umma su ba da shaida sai a fi yadda.
zargin rashin sani. Na ce maka al'umman ne suke ta faɗa, gashi na social media suna ta jinjina Uba Sani kafi jiya yau tafi jiya. Uba Sani yau tafi jiya, na gani na kuma gani. Kuma ba ka ce ma na je Kaduna ba, ni da na gano kokop, kuma wani labari zan bayar ka dinga jayayya a kai?
Ka dawo mu leƙa Kano ta Arewa, domin Kano ta Arewa ta ɗau zafi.
To da ta yi me?
Tambaya aka turo aka ce a tambaye ka cikin Hausa.
To bismillah.
Kare mai jimirin cin duk abin da ya gani akan hanya an ce ya fi saurin mutuwa a cikin rayuwa. Menene dalili?
To ciye-ciyen ne ya ja masa tsiyarsa ko?
Eh.
Wannan ciye-ciyen. Da ya gani ya ci, da ya gani ya ci. Ko in ba dan tsiyarsa ba ma bai ga yan uwansa ba ya sun san sana suke ci. Ai kafin ka ci dan uwanka kare ya gani ya tsallake ya tafiyarsa. Sai ka dinga sansanawa, ka sansana ka ji tukunna. A wani abu da yake wari yake ba ruwa na a ci a mutu, ko kanshi yake ba na a ci a more ko? Da Allah ya halitta
Bature ya cewa dai an zuga gwaiwa ta hau kaya kuma za a yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya. Wasu mutane sun zuga wani ya fito neman takarar sanata a Kano ta Arewa. Aka ce Alhaji Garba kai masa gargaɗi.
To ai wannan A'a, ai har yanzu akwai masu cewa su annabi ne, ga suna a duniya. Mutane har yanzu din na akwai su, mutum ya ci koshi ba da fatawa ya ce to shi fa sabon annabi ne ya zo, ba za a shekara ba sai a rarraka ba gatari a gama da shi. Mutane sun gane shi. Wannan karkata da hankalinka. Ai tsalle yake yi na masa yana cikin jaka. Duk abin da zai yi ka bar shi yayi ya gama. Idan dutse ya gamu da madubi ai ɗaya zai fashe ko, Kabiru?
Dole ne na baba.
To mu to yawwa, to muna godiya ga Allah. A buga, ai nema ba laifi ba ne, kuma in an nema ma ai ba a saban Allah ba. Mai nema kuma zai kai mar addu'a ka ce Allah ba da sa'a.
Ai wani ya turo saƙo ya ce a gaya musu.
To.
Wanda yake jin ya saci kuɗi a Kano ya tara, da wanda yake tunanin ya saci kuɗi a Abuja ya tara, in za su tsaya kowa ya neman takarar sanata a Kano ta Arewa, to wallahi su kuka da kansu.
Me gaya musu wannan ma shi ma yayi karambani.
To.
Yayi karambani. Eh, ai yayi karambani.
Saboda me baba?
Yau ita wuta dai ai ba a zuwa kusa da ita sai dai a hange ta ko?
Gaskiya dai ka.
To sai wani ƙato ya ƙoshi kwaɓa riga ya ce jama'a zan shiga. Ma riƙe shi?
A'a.
Ku bar shi. Eh, a bar shi ya shiga. In ajima ya ga yana diga ya zama nama. Ba ruwan wani da wani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai mu kowa ya taɓa Barau mu ya taɓa, kuma kowa ya ja da Barau da mu ya ja. Mu siyasar mu ta Barau ce, muna yi ga Allah, muna dogaro ga Allah. Mu mun yarda cewa Barau ya yi abin arziki, a zuwa yi irin nasa. In ka yi irin nasa ka fito ku buga, ba komai. Kabiru, kyala duniya, haka ake fama da ita. Kowa zai ci gyaɗa sai ya bushe ɓawanta, karka damu.